Yadda za ka ɓoye sirrinka a cikin wayarka, kashi na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Masu bibiyan mu a wannan channel ɗin mai suna M Sani Sufi TV. Muna roƙon ku ku danna mana liking a wannan bidiyon, sannan ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda muka yi bayani cewa za mu nuna muku yadda za ku ɓoye sirrinku a cikin wayarku, kashi na biyu. Mun yi bidiyo mun nuna muku yadda ake sauko da wannan application ɗin daga Google Play Store, sannan kuma mun fara nuna muku yadda ake amfani da shi. Yanzu za mu ci gaba domin ku fahimci yadda ake amfani da shi wannan application ɗin, yadda za ka ɓoye sirrinka a cikin wayarka. Da farko za ka zo ka nemo wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani, mun riga mun sauke shi a cikin wayar mu, kuma ga yana a cikin wayar mu. Yanzu za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da shi wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin, ga shi nan. Wannan shine application ɗin, za ka shige shi kamar haka. Bayan ka shigo cikin application ɗin, kamar yadda kake gani, application ɗin zai nuna ma cewa ka sa password. Sai ka zaɓi kalar password ɗin da kake so wanda ba za ka manta ba. Duk lokacin da ka zo za ka yi amfani da application ɗin, ka tabbatar ba za ka manta da shi password ɗin da za ka zaɓa ba. So kamar yadda kuke gani, yanzu bari mu zaɓi 1 2 3 4. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun zaɓi 1 2 3 4. To kamar yadda kake gani, bayan ka zaɓi kalar security da kake so wanda za ka dinga amfani da shi, domin duk lokacin da za ka shiga application ɗin dole ne za ka yi amfani da wannan kalan password ɗin da ka zaɓa. Za ka sa kamar so biyu ne. Idan ka sa na farko, zai nuna maka ka ƙara sawa. So in ya nuna maka ka ƙara sawa, kamar yadda ka saka na farko haka za ka saka na biyu. Shi wannan shine ƙa'idan shi wannan application ɗin. To kamar yadda kake gani yanzu, idan hotuna ne kake so ka ɓoye a cikin application ɗinka, za ka ga zaɓi na farko shine a sama, photos. Idan videos ne kake so ka ɓoye a cikin wayarka, kamar yadda kake gani, zaɓi na biyu shine videos. Idan kuma audio ne, kamar irin waƙoƙi haka da sauransu, sai zaɓi na uku shine wannan na ƙasan. So mu yanzu za mu yi amfani da ɓangaren bidiyo ne, sai mu zo mu zaɓa, za mu shiga videos. Kamar yadda kuke gani, ga videos nan. So da videos za mu yi amfani domin mu nuna muku yadda ake amfani da shi wannan application ɗin. In ka zo kai kuma za ka zaɓa abin da kake so, in photos ne, in audio ne ko waƙa da sauransu, sai ka zo ka zaɓa other files ɗin nan. So mu yanzu za mu nuna muku ne ta ɓangaren bidiyo za mu shiga. Bari mu je mu nuna muku yadda ake amfani da shi wannan application ɗin. To kamar yadda kuke gani, gashi nan mun zaɓa videos. Bayan ka zaɓa videos, zai kawo ka wannan fuskar kamar haka. Ba kenan mun nuna muku cewa za mu yi amfani da videos ne domin mu nuna muku. Bayan ka shiga, kamar yadda muka shiga, mun shiga videos, so zai kawo ka wannan fuskar. Bayan ya kawo ka wannan fuskar kamar haka, sai ka zo ka shiga nan wajen da aka rubuta add videos ɗin nan, kamar yadda kake gani. Bayan ka shiga add videos, zai kawo ka nan. Zai kawo ka nan kamar yadda kake gani, ga zaɓuɓɓuka nan guda biyu, nan an rubuta camera, nan kuma an rubuta videos. To nan wajen ɓangaren da aka rubuta videos ɗin nan, kamar yadda kake gani, nan za ka shiga domin ka ɗauko videos ɗin da suke cikin wayarka. Idan kuma yanzu kake so ka ɗauka, sai ka shiga camera ka ɗauka. Bayan ka gama ɗauka, sai ka zo ka yi saving ɗin shi a cikin wannan application ɗin.
So mu yanzu za mu yi amfani da waɗanda suke cikin waya ne, shi yasa muka zaɓa videos. Kamar yadda kuke gani, yanzu za mu je mu shiga videos ɗin nan. Muna shiga cikin videos ɗin nan, zai nuna mana ainihin bidiyoyin da suke cikin wayar mu kamar yadda kuke gani. Bari mu je mu shiga. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, amma za mu ci gaba insha Allahu domin mu nuna muku ƙarshen wannan yadda ake amfani da wannan application ɗin insha Allahu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin namu mai suna M Sani Sufi TV. Muna roƙon ku ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, sai an jima.